Ka san me yake faruwa ko yanzu? Ka yi tunanin kana ɗan shekara 80, amma idan ka kalli kanka a madubi, kai ɗan shekara 30 ne. Wai shin da gaske ne masana kimiyya suna ƙoƙarin yaƙar tsufa? Idan ka kalli kanka, kai yaro ne, amma kuma a shekaru kai tsoho ne. Wannan shine next technology da ake so a samar. Don haka ka tsaya ka ji wannan, na san abin zai baka mamaki ko? A duk rayuwarmu muna tunanin cewa tsufa dole ne, kana ƙarami, ka girma, ka tsufa, sai wrinkles su fara bayyana. Amma yanzu akwai wasu masana kimiyya da suke bincike, suke aiki akan wata fasaha domin su fito da wannan fasaha mai suna cellular reprogramming. A taƙaice, suna ƙoƙarin korar tsofaffin ƙwayoyin jiki na tsufa ta yadda za su dawo da wannan ƙwayoyin kamar na matasa. Misali, kamar yadda ake yi wa waya idan ta samu matsala ake mata restart, ake mata factory reset, ake mata restore gabaki ɗaya. To haka suke so su yi wa jikin ɗan adam, shi ma su yi masa wannan restore ɗin gabaki ɗaya, su yi masa restore ya dawo kamar matashi. Ma'ana ƙwayoyin jikin ɗan adam ɗin na tsufa. Ka san cututtuka ne da yawa suke sa mutum ya tsufa, to so suke su magance wayannan cututtukan. To za dai mu ga yadda abin zai kasance nan gaba idan an yi launching ɗin. Ka yi tunani kakanka ya zo ya ce, "Yaro, matsa zan wuce," kai kuma sai ka ce, "Kaka, ina za ka je?" Sai kakan ya ce, "Gym zan je." Abin dariya ne, amma binciken da ake ana ƙoƙarin gano yadda za a rage lalacewar jikin tsufan. Sannan kuma burinsu shine ba wai mutum ya rayu na har abada ba ne, a'a, burinsu shine mutane su rayu cikin shekaru masu yawa, amma su rayu cikin ƙoshin lafiya ba tare da cututtukan tsufa sun zo sun addabe su ba. Amma ga tambaya, idan aka samar da wannan fasahar, menene zai fi tsufa? Mutane ne za su fi tsufa ko kuma shekarunsu ne za su fi tsufa? Domin wata rana za ka iya ganin mutum ɗan shekara 90, amma idan ka kalle shi ya yi kamar ɗan shekara 40. Wannan zai iya canza yadda muke kallon rayuwa ga baki ɗaya. Shin kana ganin mutane za su iya karɓar wannan technology na cellular reprogramming? Ok, ka yi tunanin cewa kana da shekara 80, an dawo da kai ɗan shekara 25 ko kuma shekara 30. Me za ka fara yi idan kamanninka suka canza suka koma na yara? Me za ka fara yi? Ka sa mana ra'ayinka a comment section, sannan kuma mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta da like da follow da sharing.